Wanda bai hala babu shi kenan. Ceto na shirka. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha adlu wala tanfa'uha shafa'a. Wannan ceton shine wanda ake korarre, wanda ba shar'antacce ba. Amma akwai ceto kuma shar'antacce da nassoshi suka tabbatar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto. Akwai kuma ceton da a shar'antaccen wanda yake ɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda ya haɗar da kowa da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi shafa'atul uzma, nasa ne shi kaɗai sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mutane za su gaji da tsayuwa a filin wato alƙiyama, su tafi suna bin annabawa, su je wajen wani, su je wajen Annabi Adam su nemi ya cece su ya ba da uzuri, su je wajen wato Annabi Nuhu ya ba da uzuri, su je wajen Ibrahim, su je wajen Annabi Musa, su je wajen Annabi Isa, duk su ba da uzuri, su je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya ce: "Ana laha, ana laha, eh, aiki na ne." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tafi gaban al'arshi ya faɗi wa Allah kirari da yabo. Sai Allah ya gaya mar: "Ya Muhammad, irfa ra'sak, Muhammadu, daga kanka, wasal tu'ta, ka roƙa mu baka, washfa tushaffa, ka nemi ceto a baka ceto." Wannan ceton da Annabi zai yi na Allah ya yi fushi ya ƙi kula kowa, yanzu ya nema mana ceto, za ma a zo a yi hisabi, shi ake cewa shafa'atul uzma. Shine kuma maqamun mahmud, shine maqamun mahmud, matsayi ne wanda 'yan duniya gaba ɗayansu za su yabi manzon Allah a kansa. Shi yasa Allah yake faɗa a Isra, ya ce: "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda." To wannan shine maqamun mahmud na Annabi ne shi kadai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceto wa 'yan aljanna su shiga aljanna, saboda bayan an yadda ma za su shiga aljannan, za su je su tarar aljannar fa ba a buɗe ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wato ainihin yi ceto. Shi yasa Allah a cikin Suratu Zumar ya ce: "Hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha." Malamai suka ce wannan wawun ɗin wawul atafi ce. Hatta iza ja'uha, almaji'u shay, wa futihat abwabuha, buɗewar ma shay'un akhar. Har sai sun zo kuma an buɗe. Amma 'yan wuta, in ka koma Suratu Zumar, su kuma babu wannan wawun ɗin, suna zuwa a buɗe suke, 'yan iska kawai jiransu ake yi a antaya su. Eh mana. Eh, kuma ka san shi dama abin daɗi fa a ɗan jama aji ya ɗan mafi daɗin. Shi yasa shi da ike ni'ima ce ba za a buɗe ba. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Kaga hatta idza ja'uha, sai sun zo sun jira, sai kuma Annabi ya zo ya yi ceto, sannan wa futihat abwabuha. Ina jin an gane. Na kan fa gaba su sata amsa su ci gaba da wahalar da mu. Ko sun taɓa yin hujja da wannan ne? Okay, to amma yanzu kaga ai ba shi aka ce zai buɗe ba. Hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha, aka buɗe. Waye zai buɗe? Mala'iku masu gadin aljanna, ba Annabi ne zai buɗe ba, shi ceto zai yi a buɗe. Ai za mu taro su koma ta ina suka biyo, ai muna nan muna jira. Ana tare? Yawwa. To a ceto na biyu da Annabi zai ko? To akwai ceto na uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance shi.
Shine ceton da zai yi wa baffansa Abu Talib, baban Ali bin Abi Talib. Zai cece shi ba ya fita daga wuta ba, ya zama shine mafi ƙarancin wanda za a yi wa azaba. An gane? Saboda me? Saboda bai yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, duk da ya san addinin annabi shine gaskiya. Shi yasa yake faɗa a baitin waƙa ice: wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Na sani addinin annabi Muhammadu shine mafi alkhairin addinai. Ice laulal malamatu aw hadharu masabbatin, ba dan kar a yi min a zarge ni ba ko a zage ni, ice la ra'aitani samhan bidhaka mubina. Amma fa yan bid'a saboda jahilai ne, wai wannan ne dalilin cewa annabi fa ya musulunta, akai Abu Talib ya musulunta.
Wannan magana da ya faɗa.
Eh, wannan maganar da ya faɗa shine wai ka san su ai da ike yan bid'a ne wanda za mu karanta a nan gaba, su suna da aƙidar cewa kawai in ka ƙudiri al'imanu kawai i'tiqad ne, ba sai ka furta ko ka yi aiki ba.
a zuciya,
Za mu magana a kansu. Wa inna Rasulallahi lil khalqi shafi'un. Wannan ceton guda uku da muka yi magana ya keɓanci annabi ne shi kaɗai ko? To akwai kuma ceto da annabi zai yi, shi zai yi wannan ceton, sauran annaba za su yi wannan ceton, mala'iku za su yi wannan ceton, ƙur'ani zai yi wannan ceton, ‘'ya'ya ƙanana da suka mutu za su yi wannan ceton, sauran gama garin mutane duk za su yi tarayya da annabi a cikin wannan ceton. Shine ceton ‘yan wuta a fito da su su shiga aljanna, da ceton wanda ya cancanta ya shiga wuta a haƙura a ƙyale shi kar a kai shi wutan, a kai shi aljanna. Wannan kuma kowa Allah zai iya ba wa na dama ya ceci wani. Ƙa'idar dai ceto shine sai Allah ya yadda wane ya yi ceto, kuma sai Allah ya yadda da wanda za a ceta. Wa inna azabal qabri bil haqqi mudahu. Wa inna azabal qabri, kuma tabbas azabal qabri, bil haqqi, da gaskiya, mudahu, a fili take. Bi ma'ana azabar kabari nassoshin Ƙur'ani sun yi bayani cewa lallai akwai azabar kabari. Wannan kuma kamar mun tattauna mas'alar nan a baya ko? Malam ya ce wala tukfiran ne a wajen ku ko wala tukaffiran? Wala tukfiran ahla salati wa in asaw fa kulluhum ya'si wa dhul arshi yasfahu. Malam yana yin raddi ne tun daga baya can da annabi sallallahu da ya fara magana cewa annabi zai yi ceto, raddi yake wa khawarij da mu'tazila. An gane? Khawarijawa suna ganin cewa duk wanda ya mutu yana aikata wata kabira min kaba'ir zunub ya mutu arni. Ina jin an gane. Saboda haka kaga zai shiga wuta ba zai fito ba. To kuma gashi annabi zai yi ceto. To suwa zai ceto? Annabi zai ceto arna ne? Ba arna zai ceto ba, kenan musulmi zai ceto. To zai kuma ceto musulmin da baya zunubi? Musulmin da baya zunubi kuma a je a kai shi wuta? Haka ne duk annabawan ma wuta za a kai su kenan. Kenan tunda yayyo ceto aka ciro wani daga wuta, tunda aka ciro shi daga wuta to ba arni ba ne. Kuma tunda aka kai shi wuta kenan mai zunubi. Ashe akwai muminai, akwai mu, ashe yin zunubi baya fitar da kai daga musulunci. Sannan mu'tazilawa su kuma suka ce wanda yake saɓan Allah gaskiya yana manzila baina manzilatain, su ba za su ce man musulmi ba kuma ba za su ce man arni ba, amma fa in ya mutu bai tuba kuma zai shiga wuta ya dawwama a ciki. Kaga shi ma wannan maganar da muka yi bayani raddi ga khawarij zai zama raddi a gare su. Ina jin an gane. To wannan baitukan ma Raddi ne ga khawarij ɗin. Ice wala tukfiran, kar ka sake ka kafirta ahlas salati, masu yin sallah, wa in asau, ko da fa sun saba wa Allah. Mun tattauna da ku a wannan ko duk irin saɓan Allah mai sallah ba a cewa kafiri ne. Fa kulluhum, baki ɗayan masu yin sallah, duk musulmi mumini da ka gani, ya asi, yana zunubi, saboda ai ba ma'asumi ba ne ba shi ko in banda annabawa. Wa zul arshi, shi kuma ma'abucin al'arshi. Wannan yana ƙara nuna ma Allah yana sama, sannan Allah yana da al'arshi. To wa zul arshi shine Allah yasfahu, shi kuma yana haƙuri, ya kau da kai, ya yafe. Ina jin an gane kenan. A Allah a aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a, mutuƙar mutum ba mushriki ba ne kuma yana yin sallah, saboda nace yana yin sallah, idan ya bar sallah, baya yin sallah kam ya zama arni. Al'ahdu allazi bainana wa bainahum as-sala, wa man tarakaha faqad kafara. Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce wanda ya bar sallah, wannan fa kafiri ne ka Fir'auna wa Hamana wa Ubay bin Khalaf. Wannan kuma ya tabbata a hadisi ruwayar Imamu Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan cewa za a tashe shi, wanda baya sallah za a tashe shi da Fir'auna da Hamana da Ƙaruna da Ubay bin Khalaf. To shi yasa kaga a nan ma malam sai ce wala tukfiran ahlas salati wa in asaw. In dai ana yin sallah, ina jin an gane. Allah yana yafe duk zunubin da yake ba shirka ba, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Abin da yake ƙasa da shirka yana yafewa. Wanda suke zunubi kuma, kowane irin zunubi ne yana yafewa. Allah ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. An gane? Na'am.
Wanda su kuma kamar ta fannin suka zama arna, duk da suna sallah.
Ban gane me kake nufi ba, ta fannin tauhidi suka zama arna kamar?
Kamar irin 'yan ahlul faida ko
Eh.
Suna sallah, za su zo cikin mutane su sallah ko Ta fannin aƙida da tauhidi arna ne.
Eh.
To su ma ba za a sa su a sahun cewa arna ba ne?
A wannan kam in dai aka tsayar musu da hujja, babu wani mani minal mawani da zai hana a kafirta su, malamai suka kafirta su, arna ne. Su kuma wa'anda kake faɗa, lajnatud da'ima, sun yi fatawar cewa arna ne, ‘'yan wahdatul wujud, ‘'yan faira arna ne. To amma za mu zo mu ɗauki ɗaiɗaikunsu mu ce wani arne ne? A'a, sai an tsayar mar da hujja, an tabbatar ba wani mani minal mawani, hankalinsa ɗaya, ya san abin da yake yi, an bayanin kafircin, duk ba wani mani minal mawani, to shikenan arne ne. Amma kuma ko ba a yi musu bayani ba, a dunkulensu arna ne. Mun gane? Yawwa. A ƙwarai kuwa. Eh, sai ka gama ba ma zancen wani mani minal mawani, saboda sai ka ga abin da suke, in dai za ka tsaya ma kana wani rarage wajen kafirta su, to Kiristoci a haƙƙo ma kar ka kafirta su. To mu ci gaba. Yace wala ta'taqid ra'yal khawarij innahu maqalun liman yahwahu yurdi wa yafdahu. Wala ta'taqid, kar ka ƙudirce ra'ayal khawariji. Ra'ayi ana yana nufin aƙida. Kar ka wuce ƙudirce aƙidar khawarij. Khawarij wannan an ce da su khawarij ne saboda wata ƙungiyar biɗa ce ɓatacciya wanda suke fito na fito da shugabanni, wanda shugaban farko da suka yi fito na fito da shi shine Ali bin Abi Talib. Lokacin khalifancinsa suka kafirta shi, suka ce arne ne. Me yasa? Saboda ranar Siffin ya naɗa wakilci a yi sulhu da su Mu'awiya, suka ce inil hukmu illa lillah, Dama akwai wani ne da yake hukunci ba Allah ba, ka wakilta mazaje su za su je su yi hukunci, to ka zama arni. Suka yi fito na fito da shi.
Kenan wannan sulhun da yake.
Yawwa, wannan sulhu shi ne laifinsa, ya yi shirka da Allah. Abinda Allah ne yake hukunci shi ne ya je ya sa mutane. Amma ga ai da aka tura musu Abdullahi ɗan Abbas, sai ce to ai Allah ma ya sa mutane sun yi sulhu. Yace gashi nan Allah yana faɗa, ya hukumu bihi zawa adilin minkum hadiyan balighal ka'ba. Mazaje yasa suka yi a nan. Haka idan mata suna iskanci sun ƙi bin mazajensu, Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Wannan ba sanya mazaje ba ne su yi hukunci ya ku khawarijawa. Wasu suka musulunta, wasu kuma suka ƙidai, sahabbai suka yaƙe su. Fa aslihu bainahuma, kaga an yi fa in bagat ihdahuma fa to sai aka yi musu haka. To wannan malam ya ce wala ta'taqid ra'yal khawarij innahu, shi innahu a nan ra'ayin aqidar khawarijawa, ra'ayin nasu maqalun, magana ce liman yahwahu, ga wanda ya sota ya yadda da ita, nan daga alhawa ne. Yurdi, yurdi a nan wajen zai halaka, wa yafdahu, kuma mutuncinsa zai zube. A ƙarshen zubewar mutunci ka ɓata ko? Yawwa, to malam ya ce wala ta'taqid ra'ayal khawarij innahu maqalun liman yahwahu yurdi wa yafdahu. An gane? Ra'ayi ne mai wato ainihin haɗari, wanda ya fara ɓulla ra'ayi annabi ya faɗe shi a kansa shine Zulkhuwaisira. Zulkhuwaisira wannan wanda ya ce wa annabi azzalimi, ya zo yana raba dukiyar Hunain, ya ce wannan rabon ba a nufaci Allah da shi ba kuma ba a yi adalci ba. Bi ma'ana wai annabi ba dan Allah ya rabon ba, ba ikhlasi a aikin, kuma ma azzalimi. Kaga yanzu wannan in banda haƙurin annabi, ko gwamna nake yi na zo na yi rabo ka kalli tsabar idona ka ga yin haka, za ka iya rasa rayuwarka. Dan ni ɗalibin Hajjaji bin Yusuf ne na gaba. Yawwa. Na'am. Saboda rashin kyauta ai ya isa. Kuma ɓoye shi annabi ya yi iyayensa ne almu'allafatu qulubuhum, yake so ya kyautata ya jawo su cikin addini su zauna a addini. Kawai ya je yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A daidai lokacin da manzon Allah fa yake da irin su Umar, in ya ce a ciro min kan wane yana bangon duniya na ƙarshe sai an kawo kansa. Amma annabi ya ce a ku rabu da shi, a cikin tsatsansa za a samu wa'annan mutane. Mu ci gaba. Malam ya ce wala taku murjiyan la'uban bidinihi ala innamal murjiyu biddini yamzahu. Wala taku murjiyan, kar ka zama ɗan bid'ar murji'a, murjiyan bid'ar murji'a. To suwaye ‘yan bid'ar murji'a? Su kuma su ne kishiyoyin khawarij. Ku lura, rigimar akan wannan gaɓar ta zunubi tana zafi tsakanin mutum uku, da Ahlus sunna da khawarij da mu'tazilawa da murji'a. To waye kowanne me abin nan ɗinsa, aƙidarsa? Khawarij in ka saɓa Allah kabira min kaba'ir zunub ka zama arni. Su kuma ‘yan murji'a suka ce ba wani, shi fa imani wanda sandararren abu ne guda ɗaya. In dai ka yi imani ko me kai.